من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Dukkanin godiya marasa iyaka su tabbata ga mahaliccin halittu, shugaban kowa da komai, mai tsarki, mai yin komai, wanda ya samar da komai, Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da aminci kuma su tabbata ga fiyayyen halitta, shugabanmu Annai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna kuma godiya ga Allah da ya kaddara mu cikin rayayyu, ya sake nuna mana wacan nan rana mai albarka. Kaman jiya muka taru a wannan waje, muka tunatar da junanmu ba don mun manta ba abin da ya shafi janibin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, domin mu ƙara nuna farin cikinmu da samuwan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, mu ƙara nuna shauƙinmu da murnanmu da samuwan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Gashi Allah ya raya mu mun sake ganin irin wannan ranar ɗin. Gashi mun sake taruwa a wannan waje domin mu sake tunatar da kanmu ba don mun manta ba wannan janibi mai tsarki, janibi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A wannan rana ta Lahadi a 10 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama 1448, wanda ya yi daidai da 23 ga watan 8 miladiya, haihuwan Annabi Isa 2026. To muna fata muna kuma murna alfarman wanda muka zauna a wannan wajen domin shi, dukkan damuwoyinmu na rayuwa Allah ya mana maganin shi. Muna tawassuli da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, duk abin da ya dame mu a rayuwa, da mu da iyayenmu da ƴan uwanmu da malumanmu da abokan arzikinmu, Allah ya biya mu kowa bukatun shi. Muna tawassuli da wannan zama, muna tawassuli da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, damuwoyi na ƙasanmu nan Allah ka magance mana su. Tashi tashen hankali da yake damin ƙasan nan, muna tawassuli da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya kai zaman lafiya a inda tashin hankali ya dame su, kuma Allah ya kai mana arziki. Wannan watan din Allah ka maimaita mana shi da yawa. Allah ya ƙara mana kusanci da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara mana soyayyar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa soyayyar Annabi ya amfane mu duniyar mu da lahirar mu bijayi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To a shekaran da ya wuce mun yi karatu ne cikin diwanin Maulan mu Shehu Ibrahim akan abin da ya shafi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A wannan watan kuma, a wannan shekaran, akwai karatu da muka ɗauko muka fara tun daga ranar 5 ga wannan watan muke yin maulidi. Kullum sai mun yi maulidi muna karanta wannan littafi da aka rubuta ta akan janibin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, abin da ya shafi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin haihuwa zuwa haihuwa. To a karatunmu na yau Za mu ɗora ne akan karatuttukan da muka faro tun daga ranar 5 ga wata, tun da abin karatun muna yin shi ne a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to za mu ci gaba da karatun daga inda wancan karatun din ya tsaya. Kuma muna fata zaman da muka yi a nan, to mu natsu sabila da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama din, domin ana son mutum duk inda aka zauna ana son a karanta maka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to a samu ladabi, a samu natsuwa, a yi shu'uri, a ji kaman ana gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda girmama shi. Domin ya tabbata manya-manyan bayan Allah a labarinsu da tarihinsu, wa'ansu su in za su faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wa'ansu ma sai sun yi alaula kafin su faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa'ansu za su karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sai sun yi wanka, sun canja kaya, sun sanya kaya mai kyau, su sa turare domin girmama janibin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To wanda yake yin irin wannan abin din a janibin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to ina kuma idan za a karanta mishi labarin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama? To yana da kyau mu samu natsuwa, mu samu sukuni, kowa ya ɗauki calbinsa ya ta yin ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati na tsawon zaman da za mu yi, domin zaman ɗin ba mai tsayi ba ne, ba zai wuce daga nan zuwa ƙarfe 10 ba insha Allahu. Abin da ya samu kuma za mu yi addu'a, mu ma iyayenmu da kakanninmu addu'a, Allah ya ba mu albarkacinsu, Allah ya ba mu albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka dan Allah da iyaye da ƴan uwa da yara da manya baki ɗaya mu samu natsuwa, mu samu natsuwa, kowa ya zauna inda yake kuma ya natsu. Mu martaba wannan janibi, mu martaba wannan janibi mai tsarki, janibi na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Da mu baki ɗayan mu har da yaran ma, kowa ya riƙe carbin shi ya taima Annabi salati, a ta yin ma Annabi salati ba adadi. Allah ya ba mu ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa kuma wannan zaman da muka yi da tsarkan niyya saboda soyayyar mu da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya sa ta amfane mu duniyar mu da lahirar mu. To wannan littafin da muka ɗauko karatu a cikin ta, littafi ne Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Wacan nan littafin ana kiranta da suna Al-Faidul Ahmadi. Maulana Shehu Ibrahim ya rubuta wannan littafin akan janibin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, tarihin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kafin zuwan shi duniya da bayan zuwan shi duniya da kuma komawan shi zuwa Rafi'il A'la. To insha Allah daga inda karatun namu ya tsaya a baya, za mu ɗora wannan karatun ɗin zuwa kuma inda Allah maɗaukin sarauta, zuwa kuma yadda Allah maɗaukin sarauta ya yassare mana isuwa zuwa wannan gurin ɗin. Kamar yadda aka tsara, Malam Salis zai ja karatun ɗin, mu kuma sai mu fasara gwargwadon iko, gwargwadon abin da ya sauƙaƙa mana. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. ورؤي عن عبد الله والد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
To, kamar yadda muka faɗa, littafin ɗin mun riga mun fara karanta ta zuwa yadda muka tsaya. To kuma za mu ɗaura karatun ɗin a wannan zama ɗin daga inda muka tsayan ɗin. Waruya, sannan kuma an rawaito hadisi an walidi an Abdullahi daga na'am
عن عبد الله والد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Daga Abdullahi, sayyidina Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu, walidi
رسول الله
Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, mahaifin sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
أنه نام ليلة في الأبطح.
Annahu nama, cewa shi mahaifin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya kwanta ya yi bacci fil abqahi, a farfajiyan garin Makka.
فرأى في المنام.
Sai ya gani a cikin wannan baccin da ya yi, bi ma'ana ya yi mafalki kenan.
كأنه خرج منه سلسلة بيضاء.
Ka annahu, ka ce, silsilatun bayda'u, wata sarƙa fara tas, kharaja, ta fita daga jikin shi.
لها أربعة أطراف.
Waccan nan sarkan ɗin tana da atraf, bi ma'ana sasanni guda huɗu.
طرف في المشرق.
A Ɗarafinta guda ɗaya, bi ma'ana sasan daga cikin sasanni guda hudun nan, to guda ɗaya ya miƙu har izuwa almashriq, gabashin duniya.
Wa tarfun fil maghribi.
Sannan kuma ɗarafi na wannan sarƙa guda hudun ɗin, yanki ɗaya ya miƙu har izuwa a yammacin duniya.
Wa tarfun minha balaga anana samai.
Sannan kuma wani ɓangare na wannan na sarƙan ɗin balaga ya kai, ya miƙe, ya kai har izuwa ananas sama'i, sararin samaniya.
Wa tarfun minha sara shajaratan khadra'a.
Sai kuma tsarfin minha, ɓangare da cikon hudun na wannan sarƙan ɗin sai ya zamanto shajara, bi ma'ana wata bishiya khadra'an koriya.
Ala kulli waraqatin minha nurun.
A kowane ganye na wannan bishiyan ɗin akwai haske.
Wa ahlul mashriqi wal maghribi.
Mutanen gabashin duniya da mutanen yammacin duniya
yastazilluna biha.
Sun inuwantu da wacan nan bishiyan ɗin.
Falamma asbaha.
Lokacin da ya wayi gari,
sa'ala al-mughayyirina anha.
Mu'abbirina ko?
Na mu'abbirina anha.
Da ya wayi gari sai ya tafi ya tambayi masu fassarar mafarki akan wannan mafarkin da ya yi.
Na'am. Faqalu.
Sai suka ce mishi,
in sadaqat ru'yaka.
Idan wannan mafarkin da ka ba da labari ta gaskata, lallai kai wannan mafarkin din,
La yakhrujanna min sulbika min man. Na'am, la yakhrujanna min sulbika man tu'minu bihi ahlus samawati wa ahlul ardi.
To la yakhrujanna min sulbika, haƙiƙa wani daga cikin tsatsonka zai fito, wani zai fito daga cikin tsatsanka, wannan ɗin mutanen gabashin duniya da mutanen yammacin duniya za su yi imani da shi. Mutanen sama da ƙasa za su yi imani da shi, halittu na sama da ƙasa za su yi imani da shi.
Wa yakunu nabiyyan akhir zaman.
Sannan kuma wannan ɗin zai zamanto shi ne manzon ƙarshen zamani.
Walamma arada Allahu an yanqula nura sayyidina
Wannan hadisi da Maulana Shehu Ibrahim ya kawo shi a wannan wajen cewa a Sayyidina Abdullahi, mahaifin Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallama, wata rana ya kwanta yin mafalki, ya ba mu kisan mafarkin yadda ta kasance kamar haka. To Abu Nu'aym ya kawo hadisi a cikin littafin shi na ya kawo hadisi a cikin littafin shi mai suna Dalailun Nubuwa. Ya kawo wannan hadisin ɗin cewa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ɗin nan shine mahaifin Abdullahi, shi kuma Abdullahi mahaifin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Cewa to shi Abdul Muttalib ɗin nan wata rana ya kwanta, domin a wannan lokacin ɗin shine sarki na garin Makka. To wata rana ya kwanta a ɗakinsa sai ya yi mafalki. Abin da ya gani a cikin mafalkin ɗin shine a cikin gidan shi wata itaciya ta tsiru a cikin gidan ɗin. Koriya ta yi tsayin da tsayinta ya sama ya taɓa sararin samaniya. Sannan rassanta kuma sun taɓa gabashin duniya da yammacin duniya. Sannan kuma ga mutane Larabawa da wa'anda ba Larabawa ba sun inuwantu ƙarƙashin wacan nan bishiyan ɗin. Sannan kuma ga wa'ansu Larabawa na Ƙureshawa sun maƙalƙale marassan wannan bishiyan ɗin. Sannan kuma ga wa'ansu jama'a na Larabawa sun fito suna ƙoƙarin sai sun yanke wannan bishiyan ɗin. Amma duk lokacin da suka tasamma wannan bishiyan ɗin, sai ya ga wani ɗan saurayi kyakkyawa ya fito ya tsaya tsakanin bishiyan da wa'annan mutanen da suke son su yanke wannan bishiyan ɗin, sai ya kora su da yaƙi. To sai shi Abdulmutallabi sai ya kusanto wannan itacen ɗin domin ya yanke, sai wannan ɗan saurayin ɗin sai ya tsaya a gaban shi. Sai ya ce ma wannan ɗan saurayin ɗin shi ma yana son ya samu nasibin shi ne daga wannan bishiyan ɗin. Sai ya ce mishi a'a, ai wa'anda ya gansu a maƙalƙale da wannan bishiyan ɗin sun rige shi samun wannan nasibin ɗin. A daidai wannan gaban ɗin sai ya falka a firgice, kamar inda Abu Nu'aym ya kawo a cikin littafin shi na Dalailun Nubuwa. To da ya falka a birkice, da ya tashi safiyan washe garin wannan daren da ya mafarkin ɗin, sai ya tafi zuwa gurin wata bokanya. Da ya shigo cikin gidanta da wani irin yanayin da bata saba ganin shi hakan nan ba.
Sai take ce mishi, ya shugabanmu, me kuma ya faru ne naga fiskanka yau ya canja ba inda aka saba ganin ka ba? Shin ka ga wayansu abubuwa ne daga cikin fararrun abubuwan zamani? Sai ya ce mata ya yi wani mafalki ne wanda mafalkin ɗin ta birkita shi. To sai ta ce ba ta labarin mafalkin ɗin. To ita waccan nan bokanyan ɗin idan an zo gurinta za ta baka labari, kana son ka mata wani tambaya ta maka bayanin abin da ya kawo ka, za ka sanya hannunka na dama akan, za ka sanya hannunka a tafin hannunta, sannan kuma sai ka ɗaura hannunka na dama akan kanta, kamar yadda Abu Nu'aym ya kawo cikin littafin Dalailun Nubuwa. To shi Abdul Muttalib da ya zo bai sanya hannun shi a kan ta ba, bai sanya hannun shi a tafin hannunta ba saboda matsayin shi. Sai ya bata labari kamar yadda muka faɗa a baya ga abin da ya gana cikin mafalki. Ya ga wata bishiya ce ta tashi a cikin gidan shi, tsayinta ya taɓa sama, sannan kuma ga an su larabawa daga cikin Ƙureshawa sun makalkale da wannan bishiyan ɗin, sannan kuma a ƙarƙashin bishiyan ga waɗanda suke larabawa da waɗanda ba larabawa ba, bishiyan ɗin ta yi musu inuwa. Amma ga waɗansu jama'an Ƙureshawa sun taso ma bishiyan suna son su yanke, amma duk lokacin suka taso yana ganin wani kyakkyawan ɗan saurayi ya tsaya tsakaninsu da bishiyan ɗin yana hana su. Sai fiskanta ya canja ita ma. Sai ya tambaye ta me yake faruwa, sai take ce mishi wannan mafarkin da ka yi idan ya tabbata gaskiya ne, to a cikin tsatsanka za ka haifi wani wanda zai samu shugabancin da zai mallaki duniya ga baki ɗaya. Sannan kuma larabawa da wa'anda suke larabawa da wa'anda suke ma ba larabawa ba za su nuna tsananin soyayya da shi kuma za su bi addinin shi. Sai take ce mishi ma tana tunanin cewa shi ne. To Abu Nu'aym ya ce har lokacin da aka zo aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abdul Muttalib yana zantar da mutane wannan hadisin din, kuma sai ya nuna cewa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shine wannan da ake tunani zai bayyana cikin tsatsansa. To a haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallama dama tun kafin zuwan shi annabawa da manzanni da aka yi kafin shi suna ba mutanen su labari cewa akwai annabin ƙarshen zamani da zai zo, har ma su faɗi sunan shi, ga sunan shi wani. Wanda kuma kamar mun faɗa a can a alamu zarri, lokacin da Ubangiji ya tara halittu da alƙawarin suka ɗauka tsakanin su da shi, ya ce mun annabawa da manzanni idan ya aiko wani manzo wanda yake mai cikakken daraja, wanda zai zo yana gaskata abin da yake tare da su, ko kuma abin da yake tare da su yana gaskata shi wannan manzon din. Domin manzon mu sallallahu alaihi wasallama siffofin shi da sunayen shi da ɗabi'un shi yana cikin littattafan manzanni da aka yi a baya. Ubangiji ya ce to idan ya zo za su yi imani da shi, kuma za su yi imani da shi, kuma za su taimake shi. Sun tabbatar da haka? Suka ce eh, sun tabbatar da haka. Sannan kuma a ƙarshe Ubangiji ya ce su zamanto masu shaida, shi ma yana daga cikin masu shaida. Wannan yana nuna mai cewa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama tun kafin zuwan shi duniya tana da labarin zuwan shi, sannan annabawa da manzanni sun baya labarin shi. Sannan kuma akwai ɗaiɗaikun mutane da suka yi mafalki da zuwan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ko dai ya zamanto mafalkin din a zahiri ko kuma mafalkin din a dunkule, har sai in an musu bayanin abin da zai mafalkin take magana, kamar wannan hadisin da muka karanta da shi Abu Nu'aym ya kawo shi a cikin littafin shi na Dalailun Nubuwa. To bayan haka sai Maulana ya ce me?
ولما أراد الله أن ينقل نور سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
To lokacin da Allah ya nufi ya ciratar da hasken sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka faɗa a baya, Annabi sallallahu alaihi wasallama hasken shi daga lokacin da Allah ya halicci hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama, an sanya wannan hasken da a cikin Annabi Adamu. Hakan nan hasken din ya ta gangara daga a tsakanin iyaye da kakannin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya gangaro ya gangaro har zuwa kan mahaifin Annabi Muhammad, shine Sayyidina Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu. To lokacin da Allah ya so an yankula ya ciratar da hasken sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama,
حرك قلب عبد الله بن عبد المطلب أن يتزوج.
To a daidai wannan lokacin din Abdullahi bin Abdul Muttalib sai zuciyan shi ta raya mishi kai yanzu nan ya kamata ya yi aure. Dama bai da aure, amma lokacin da Da Ubangiji ya kaddara zuwan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama duniyan nan ya kusa, to mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin din sai ya fara ci a cikin zuciyar shi ya kamata ya yi aure. To da ya ja kan din sai me ya faru?
بعد ما خطبته النساء الحسان.
Baicin annisa'ul hisan, mataye kyawawa sun ta neman Sayyidina Abdullahi bin Abdul Muttalib akan ya aure su, amma shi yana kaucewa, baya bukatan aure a lokacin din.
وراودنه في نفسه.
Warawadnahu fi nafsihi, sannan kuma su wa'annan matayen din suna neman Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansu suke neman shi akan ya aure su, ba wai shi ya tafi ya ce yana son wata akan yaya za a yi a kulla soyayya har ya kai zuwa ga aure ba. Su matayen din da kansu in suka gan shi suke bin shi akan ya aure su, ya nime su ya aure su.
وبذلن له أموالا طائلة.
Sun zuba dukiya mai yawa ga Sayyidina Abdullahi domin ya yadda kawai ya aure su.
فقد صح أن امرأة
Faƙar saha, haƙiƙa labari ya inganta, anna imra'atan, cewa wata mata,
قالت له يوما
ta ce ma Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wata, ta ce ma Sayyidina Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu wata rana,
قع علي
akan cewa ka zo ka nime ni ka kwanta da ni.
ولك مثل ما فديت به من الإبل.
To idan kai haka zan baka kwatankwacin irin abin da aka fanshe ka da shi na raƙumma. Wato abin da ya faru cewa akwai wata mata daga cikin mataye ko daga cikin ƙabilun Larabawa ko kuma ba ƙabilun Larabawa ba, wanda ita waccan nan matan ta karanta siffofi na wanda zai haifi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafansu, wanda maluma sun yi saɓani akan waccan nan matan ɗin wace ce kuma wace ce sunanta. Wa'ansu suka ce waccan nan matan ɗin sunanta Ruqayyatu bin Nawfal, wa'ansu suka ce sunanta Qutailatu bin Nawfal, wasu suka ce a'a, waccan nan matan ɗin sunanta Fatimatu bintu Murri al-Khath'amiyya min qabilati Talaba. Wasu suka ce waccan nan matan ɗin sunanta Ruqayyatu bintu Nawfal ko kuma Qutailatu bintu Nawfal, ‘yar uwan Warqatu bin Nawfal. Wancan Warqatu bin Nawfal lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗu da mala'ika Jibril a ƙoƙon Hira, abin da ya faru ya faru, Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida yana ce ma Nana Khadija zammiluni da firuni. To a lokacin Nana Khadija hankalinta ya tashi, me ke faruwa da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ne, wanda har ta tafi ta nemi labari akan ga abin da Annabi ya faɗa mata ya gani. Ta tafi gurin Warqatu ibn Nawfal, wanda Warqatu ibn Nawfal yake bata labari abin da kika faɗan nan in ya tabbata haka ne, to wanda Muhammadu ya gani mala'ika ne wanda yake zuwa ma annabawan Allah, hakan din yana nuna cewa mijinki zai zama to annabin ƙarshen zamani. To an ce matan da ta nemi Sayyidina Abdullahi akan ya kwanta da ita sabila da ta ga alamu na cewa wannan shine zai haifi annabin ƙarshen zamani. To suka ce Ruqayyatu bintu Naufal ko kuma Qutailatu bintu Naufal ko kuma Fatimatu bintu Murru al-At'amiyya, cewa ɗaya daga cikin wa'annan matayen su suka nemi Abdullahi da wannan abun din. Sannan kuma ta ce mishi akan ya aikata wannan abun da ita za ta bashi kwatankwacin abin da aka fanshe shi na raƙumma. Abin da ya faru shine Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ana kiran shi da suna Ibnu Zabihai, bi ma'ana dan yankakku guda biyu. Abin da ya faru, Zabihain din ana yin ishara ne zuwa ga Ismailu bin Ibrahim, sai kuma shi Abdullahi mahaifin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. A wancan lokacin Annabi Ibrahim ya yi ma Allah alwashi akan idan Allah ya yi mai abin da ya nema a gurin Allah to zai yanka ɗan. Wanda kuwa hakan ɗin ya faru, ya yi yunkura ya yanka ɗan kuwa. A taƙaice aka zo aka fanshi wannan ɗan ɗin da rago, wa fadainahu bi zabahin azim, ko aka fanshi wannan ɗan da rago. To shine ma'anan wancan zabihi na farko kenan. Sannan kuma shi zabihu na biyun nan shine Abdullahi. Abin da ya faru shine Abdullahi Abdul Muttalib a baitin zamani ya ja, lokaci ya ja, rijiyan Zamzam ta samu lokacin da gurin ɗin ya lalace, alamunta ya fara ɓacewa. To a cikin mafarki sai ya ga akan ana ce mishi ya tafi ya gyara wannan rijiyan ɗin, ya tafi ya gyara wannan gurin ɗin.
To da ya yunkura yin wannan gyaran, sai ya yi alwashi tsakanin shi da Allah, idan Allah ya sahale mishi yin wannan aikin din, to idan 'ya'yan shi sun kai 'ya'ya 10 zai yanka guda ɗaya. To Allah ya sare mishi aiki ya faru, 'ya'ya kuma suka kai 10. Aka tafi aka yi ƙuri'a akan wa za a yanka cikin 'ya'yan din, sai Abdullahi mahaifin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai ƙuri'a ta kama shi akan shi za a yanka. Da aka tasar da a yanka shi, 'yan uwan mahaifiyan shi suka taru akan ba su yadda ba, sai dai Abdullahi ya fanshe shi. To ya za a yi fansan din? Aka tura su zuwa gurin wata bokanya akan cewa su tafi gurin ta, ita za ta faɗa musu abin da ya fi dacewa. Sai da suka zo ya bata labarin abin da yake faruwa, sai ta ce mishi to yanzu nan su koma zuwa ɗakin Ka'aba, ya kawo raƙuma guda 10, sannan kuma ya ije Abdullahi, a yi ƙuri'a tsakanin Abdullahi da raƙuman ɗin guda 10, wanda ƙuri'a ta kama shi sai abu. Amma idan ta kama Abdullahi bata kama raƙuman 10 ba, ya ƙara raƙuma 10 kan 10. Ya dunga yin hakan nan har sai ƙuri'an ɗin ta kama wa'annan raƙuman ɗin. Aka zo aka yi na farko ta kama Abdullahi, aka ƙara raƙuma 10 kan 10, suka zamanto 20. Aka yi ya kama shi, hakan na aka dunga ƙarawa har sai da ya kai 100. Da ya kai 100 ɗin sai ƙuri'an ɗin ta kama raƙuma, sai aka yanka wa'annan raƙuman ɗin a matsayin fansa ga shi Abdullahi mahaifin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To anan da take cewa idan ya aikata abin take so, za ta bashi raƙuma guda, za ta bashi raƙuma kwatankwacin irin raƙuman da aka bayar aka fanshe shi. To sai shi ya ce mai Sai Sayyidina Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu ya ce
Faqala. Amma al-haramu fal mamatu dunahu wal hillu la jalla fa astabinahu wal hurru yahmi irdahu wa dinahu fa kaifa bil amri allazi tabghinahu.
Sai yake ce mata, da ta nufe shi da wannan aikin din, sai ya ce mata ammal haram, kin ga haramun, aikata abin da yake haramun, fal mamatu dunahu, ai gwandan mutuwa da aikata shi, na gwammace in mutu dan aikata abin da yake haramun. Wal hillu, wannan waje nakin din, la
Jalla.
Wannan jallan nan kuskure ne, ha ne. La halla, bai halasta ba a gare ni, fa astabinahu, ballantana in bincike shi in gaya yake. Yake cewa alhurru, ai da yahmi irdahu, yana kiyaye mutuncin shi, wa dinahu, da kuma addinin shi. Fa kaifa, to ina kuma bil amrin ladhi tabginahu, ga al'amarin da kike neman ni in aikata. Ni ɗa ne, to ɗa kuwa an san ɗabi'an ɗa shine ya kiyaye mutuncin shi, sannan kuma ya kiyaye addinin shi. To da haka dai Abdullahi bai zamanto ya ansa ma abin da take nima ba.
Wa qala Abdullahi yawman li ummihi.
Sai Sayyidina Abdullahi ya ce yauman wata rana li ummihi, ga mahaifiyan shi.
Uridu minki an takhtubi li imra'atan zata hasanin.
Sai ya ce mata, ya mahaifiyata, ina so ki zaɓan min imra'atan, mata, za ta hasanin, ma'abociya kyawu
wa jamalin.
Da kuma kyawu.
Wa baha'in.
Da kuma kwarjini.
Wa kamalin.
Da cikan mutuntaka.
Wa hasabin.
Da kuma dangantaka.
Wa nasabin alin.
Wa hasabin, da arziki, wa nasabin alin, da kuma dangantaka wanda yake maɗaukaki.
Na'am. Qalat.
Sai da ta ji wannan maganan, qalat, sai ta ce mishi hubban, tabbas na so abin da kake so.
Wa karamatan ya waladi.
Sannan kuma na mutunta abin da kake so ya kai ɗana. To a nan akwai wani karatu, yana da kyau iyaye su dunga neman ma ‘'ya'yansu, a in dai ku iyayen mazaje ne, to ku nemi ma maza ‘'ya'yanku mataye na gari. In kuma ku iyayen mataye ne, to ku nemi ma ‘'ya'yanku mata mazaje na gari. Domin akwai wani abin da ya taɓa ta faruwa zama sai na Umaru, wani yaro an same shi bai ji, bai mutunta kowa, bai ganin girman kowa, duk inda ya fita sai an kawo karan shi gida. Mahaifin shi wani lokaci ya ɗauke shi zuwa gun Sayyidina Umar, ga abin da yake faruwa, wannan yaro na ne, ni na haife shi amma ya addabe ni. Sai Sayyidina Umar ya ma yaron din faɗa, ba haka ake yi ba, iyaye ana son a mutunta su, ana son a girmama su, ana son a yi biyayya a gare su, sabila da su ne arzikinka duniyanka da lahira. Idan ka saba musu zaka samu matsala a lahira har da ma duniyar din. Yaro ya ji wa'azi, Zan tashi za ta bi, sai ya ce shi ma yana da tambaya. Me ya tambayan ka? Sai ya ce to su kuma yara me ya haƙƙin su akan iyaye? Yanzu an faɗa ma yaro haƙƙin iyaye akan shi, to su kuma yaran ɗin me haƙƙin iyaye, me ya haƙƙin yara akan iyayensu? Abinda Sayyidina Umar ya faɗa na farko shine mahaifi ya auren ma ɗa mahaifiya ta gari. To kaga tarbiyyan yara ma ba wai in an haife su ake fara musu tarbiyya ba, tun kafin a haife su ake fara musu tarbiyya. Su ɗan haƙƙin ɗanka ne ka auro mishi uwa ta gari. Sannan kuma idan a haifi yaron ɗin ka sa mai suna mai kyau. Idan ya girma ka koya mishi rubutu, ka koya mishi karatu, idan ya isa aure ka mishi aure. Sai yaron ya ce mai Sayyidina Umar, to ga mahaifina, wayannan abubuwan da ka faɗa gabaki ɗaya ba abin da ya min. To a taƙaice ba abin da ya tara mu ba kenan, ko kuma shi ma ya tara mun tun da ya shafi tarbiyya, sai mu duba mu ga yaya tsakaninmu da 'ya'yanmu, mun san abin da suke yi, ina suke tafiya, waye abokanansu, idan an fara neman su, su waye suke neman su, meye mutuncin masu neman su din. Saboda haka duk wayannan abubuwan yana da kyau mu kula da shi a cikin addininmu, domin da su ‘ya'ya da kake ganin su, su ne masu gadon addini. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tazawwadu waluda wadud, ko fa inni mukathiru bikum al-umma umama yawm al-qiyama. Ku haifi mataye da kuke so sannan kuma masu ayuwa, domin zan yi alfahari da yawan ku ranar alkiyama. To Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi alfahari da mutanen banza ne? Ba zai alfahari da mutanen banza ba. Zai alfahari ne da mutane masu mutunci waɗanda suke ganin girman annabi, suke ganin girman iyaye, sannan kuma suke bauta ma Allah. To amma idan aka haifi yara suka zamanto koyaya, aka je aka auri mutane suka zamanto koyaya, baki damu da yaranki ba, baki damu da wayarenki za ta aura ba, damuwanki za ta je gina ba ta sha wahala ba, amma za ta sha wahala a duniyanta da lahiranta, ba damuwanki ne ba. Ke kawai kar ta sha wahala, Allah ya kiyaye. Mu ci gaba.
ثم إنها دارت في أحياء قريش.
Thumma sannan ita mahaifiyan annabi sallallahu alaihi wasallama darar ta kewaya fi a hayayi Quraishin, cikin kabilun Qurayshawa.
وبنات العرب.
Sannan kuma ta kewaya cikin ƴaƴayen Larabawa mata.
فلم تعجبها إلا آمنة بنت وهب.
Bata samu wata mace wanda ta birge ta da irin ɗabi'u da Abdullahi ya tsara ba sai Aminatu bint Wahabin, ita ce mahaifiyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kenan. To mahallu shahid anan, kun ji abin da Sayyidina Abdullahi ya faɗa. Sannan da mahaifiyar shi ko ta tashi tafiya neman mai auren din, wa zai kamata ya aura, da ta zagaya cikin kabilun Larabawa, ta zagaya cikin ƴaƴa mata na Larabawa, bata samu wanda ta birge ta ba. Me yasa ta birge ta din? Saboda ta haɗa wa'ancan siffofin da Sayyidina Abdullahi ya faɗa. To bata samu wata mace da ta haɗa wannan ba sai Aminatu binti Wahabin, Amina ‘yar Wahab.
فوقع عليها من فوره.
Sannan sai aka yi aure, yanzu na an samu ma Sayyidina Abdullahi matan da zai aura. Baicin an samu ma Sayyidina Abdullahi matan da zai aura, aka zo aka shirya bayani na aure, kowane ɓangare suka yarda da wannan auren, aka yi aure tsakanin Sayyidina Abdullahi da Sayyidatuna Amina, iyayen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba mu albarkacin su. To baicin an yi wannan auren din, a fawqa alaiha min fawrihi, sai Sayyidina Abdullahi mahaifin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sai ya kusanci ita waccan nan mahaifiyan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ita ce Nana Amina radiyallahu ta'ala anha, fa hamalat bi sayyidil anam, sai ta ɗauki cikin shugaban halittu na Allah baki ɗaya.
سيد الأولين والآخرين.
Sayyidul awwalina wal akhiri, wanda shine shugaban na farko sannan kuma shugaban na ƙarke.
عن سهل بن عبد الله.
To, anan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Allah shi kadai shi yake saman Sayyidina Rasulullahi a komai. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, duk inda ka kai da son Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da neman kusanci Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ba a ce ma annabi Allah, ba a ce ma annabi dan Allah, Ba a dangata duk wani abin da ya shafi ilahantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To idan ka tsara Annabi daga waɗannan abubuwan, to duk abin da ka sani zuciyanka ta iya kamowa, tunaninka ta iya kamowa na daraja da mutunci da girma, to Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba ana cewa ya kai ne ba, a'a, ya wuce ne. Idan girma ne, ba wanda ya san girman Annabi sai Allah da ya halice shi. Idan daraja ne, ba wanda ya san darajar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sai Allah da ya halice shi. Shi yasa Imamul Busairi yake cewa lam yamtahinna ko bima ta'ayal uqulu bihi hirsan alaina falam nartab walan nadam nahimi ko yake cewa mu ba a jarabce mu da abin da hankula suke gajiyawa a kan shi ba. Menene hankula suke gajiyawa kan shi? Shine yanzu a zo a ije ka ce kai bayanin waya Annabi. To me zaka ce? Me zaka ce akan Annabi? Abin da zaka iya cewa akan Annabi shine abin da ya sawwaka a gare ka. To idan kuma aka tafi aka ɗauko abin da wani ya faɗa akan annabin, to sai ka ji ashe kai ma baka ce komai ba akan Annabi, mutum irinka. Idan ka gama duk wani yabon da zaka ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, to idan kuma aka je aka ɗauko maka yabon da wani ya ma Annabi, to sai ka ga ashe kai ma baka ce komai ba akan yabon Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To hakan nan iya inda saninka ya kai akan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, iya inda yabonka zai tsaya akan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. A Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya bar garin Makka za su yi hijira zuwa garin Madina, sun biya ta wani ƙauye inda suka sami wata mata da ake kiranta da suna Ummu Ma'badi. Ummu Ma'badin nan ana ƙirga ta daga cikin mutanen da suka samu arzikin tsaya su kalli Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kyau, wanda ya kai sahabbai sukan iya tafiya gurinta akan su tambaye ta, ta ba su labari na abin da ya shafi siffofin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ummi Ma'badi ta sa ido akan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ta ga abu mabambanta. To yanzu nan idan aka ce kai ka siffata Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, idan aka ce Ummu Ma'badi ta siffata Annabi sallallahu alaihi wasallama, to yaya za ka yi ka haɗa naka siffata annabin ɗin da na kuma Ummu Ma'badi? To idan Ummu Ma'badi tana bayani akan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, a ji abun ɗin ya wuce hankali, to ina kuma idan irin su Sayyidina Abubakar Siddiq za su yi magana akan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ina irin su Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali idan za su yi magana akan janibin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To kullum abin da ake so ga ɗan adam, janibin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama janibi ne mai tsarki, kuma ana son a tsarkake janibin ɗin. Sannan kuma ana son zuciya ta ɗauki soyayyar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya zamanto ya fi komai. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama in za su yi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna ganin maganan ɗin ya yi wani iri, to sai sun fara gabatar da rayuwan iyayensu uwa da uba a matsayin fansa ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sahabban Annabi fa, wanda Annabi yake ce ma mutanen duniya, Allah Allah fi ashabi, law anna ahadakum anfaqa misla Uhud dhahaban ma balaga muddi ahadihim wala nisfai. Annabi yana ce ma mutanen duniya, kashejinku, kashejinku, kashejinku game da sahabbaina, ina haɗa ku da Allah cikin al'amarin sahabbaina, kada ku cutar da su, kada ku faɗi wani magana mara kyau a kansu. Da ɗayanku zai ɗauki abin da ya kai kaman dutsen Uhudu na zinari ya ciyar da shi sabida Allah, ya bayar da shi sadaka sabida Allah, to abin da zai samu na lada ba zai kai abin da sahabin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya ciyar da shi daidai da kaman mudun nabi ɗaya ko kuma rabin mudun nabi ba. Suna da irin wannan darajan. Duk abin da halitta zai yi ba zai kai matsayin sahabban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. To su sahabban ɗin suke bayar da rayuwansu, suke bayar da rayuwan iyayensu akan janibin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa A irin wannan gurin, a irin wannan matafiya da muka sami kanmu a ciki na soyayyan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sannan kuma akwai haɗari. Sannan kuma akwai haɗari. Haɗarin kuwa shine zamiya a wannan janibin, zamiya a wannan janibin to ba ta da magani. Zamiya a wannan janibin ba ta da magani. Haɗari ne wanda idan mutum ya yi a wannan janibin ba a ganin shi, ballantana a yi mai magani. Shi ne mutum ya samu zarcewan kafa a janibin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa maulanmu Shehu Ɗahiru Bauchi, Allah ya jaddada rahama a raudansa, yake cewa shi haɗari a wannan tafiyar namu to kamar haɗarin jirgin sama ne. Kun taɓa ganin jirgin sama idan ta kai ƙololuwa ta haɗari a cana neman mutane a musu magani? To haka zamewa a cikin wannan janibin ɗin. Sabida haka
Malam Bako, ma zai mu je ko ya bar mu ne mu jiyo. Lokacin tashi yayi.
Ya rage minti 7 ne.
Sabida haka mu kula sosai. Allah ya ba mu duk wani arzikin da muke nima duniya da lahira. Duk wani abin da muke nima na duniya da lahira Allah ya ba mu. Menene Allah ya ba mu? Shine Allah ya ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To annabin din shine arzikin duniya da lahira. Duk wani abin da duniya ta samu na arziki ta samu ne sanadin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hakan nan duk wani abin da lahira ta samu na arziki ta samu ne sanadin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To ga annabin din an ba mu. Kaga ashe yanzu nan ba mu bukatan komai. Ba mu bukatan komai. Abin da ya rage mana kawai yanzu nan shine magana dan Allah, mu yi haƙuri. Abin da ya rage mana yanzu nan kawai shine mu tsaya mu bi annabin nan, me annabi yake umurtan mu da shi, me annabi yake hana mu da shi. Saboda haka Allah ya ba mu komai. Shi yasa ma maulan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yake cewa saboda shi rahama ne, rahaman din kuma gamammiyar rahama. Kai tsaye ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Yake cewa al'umman shi kaf za su shiga aljanna sai wanda ya ƙi shiga aljannan ɗin. Me yasa annabi ya faɗa haka? Ai sabida Allah ya ce shi annabin ɗin rahama ne. Ko inna arsalnaka rahmatan lil alamin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ubangiji ya ce ya Rasulullah, ba mu aiko ka ba sai face ka zamanto rahama ga halittu baki ɗaya. To Allah ya ba mu annabi, sannan kuma mun ƙarfi abu. Shi sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da shi ake gwada imani. Daga lokacin da ka ji zuciyanka tana da wani kokonto a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to duk abin da za ka yi na ibada a banza. Daga lokacin da zuciyanka ta zamanto tana da wani as akan janibin annabi, ko kana jin annabi ya kai, ko annabi kana jin ko annabi bai kai ba, ko an yi kaza akan annabi an wuce gona da iri, to wallahi duk abin da zaka ma Allah na ibada Allah ma baya so. Ana fara tsayuwa akan soyayyen annabi ne, shi ake koyon komai a gare shi. To saboda haka za mu iya abin da za ya kamace mu shine mu yi iya bakin namu ƙoƙarin mu riƙe annabin da Allah ya ba mu arzikin mu kenan. Idan ka rasa annabi, idan ka rasa komai ka samu annabi ka samu komai. Domin ai rasawan din shine abin da kake gani a zahiri. Amma samun annabi sallallahu alaihi wasallama to shine kuma arzikinka na har abada. Kamar yadda idan ka samu duk abin da kake ganin ka samu a zahiri, sai kuma ka rasa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, to ka rasa komai. Domin annabin din shine komai. Sayyidina Umar wani lokaci yana annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi game da soyayyar shi da annabi sallallahu alaihi wasallama, sai yake cewa ai annabi sallallahu alaihi wasallama ai baya ga kaina da ƴaƴana da iyayena, ai ba baya ga kaina da ƴaƴana, ai ba wani abin da na fi so a duniyar nan irin ka sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sai annabi ya ce mishi Har yanzu nan soyayyanka bata kai ba, baka ba da haƙƙin soyayya ba. Shi a soyayyan annabi ba haɗa annabi da komai ne, ba haɗa annabi da komai ne. Shi yasa wani sahabi cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama an fita wani yaƙi aka same shi an in mai an mai saran da ba inda ba sara ba jikin shi, amma yana da sauran numfashi. Yana tambayan sahabban da suka zo kan shi, ina wani ya mutu, ina wani ya yi shahada, ina wani ya yi shahada, ina annabi sallallahu alaihi wasallam? Suka ce yana nan a cikin ƙoshin lafiya. Sai yake ce to wallahi su sani idan ɗayan su yana numfashi sai wani abu mara kyau ya sami sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to su sani ba su da wani uzuri a janibin annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana halin mutuwa ne, amma yana tambaya ya labarin annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya samu sukuni da aka ce mishi annabi yana nan ba abin da ya same shi, sai kuma yana jan kunnunsu. Shi ya san cewa nashi ta kawo karke, to amma su sani muddin ɗayansu yana numfashi a ban ƙasa. Me yake faɗa musu kenan anan? Su bayar da rayuwarsu gabaki ɗaya a kashe su don su tare janibin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To annabi ana bayar da rayuwa akan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, domin rayuwan din ba ta da mutunci, ba ta da wani kima, har in ba za ta iya tsayuwa don kare martaban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka arzikinmu na hannunmu, ya rage mu yi tattalin shi. Shi yasa za ga kuka samu kuɗi sai ga ana tattalin kai kare, a saya ruwa, a ta sayarwa, ana jujjuyawa, kuɗi ya ci gaba da karuwa. To ga annabi nan a hannunmu, mu jujjuya ya ci gaba da daɗuwa a cikin zuciyarmu, hakan nan mu mutu da tafiya da shi. Sannan kuma mu dinga addu'a. Kar ka ji wai kai wani abu ne don yau ka ji kana son sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To ita soyayya annabi ba ana yin ta na lokaci ɗaya ne ba, ana yin ta ne ga baki ɗayan lokaci kuma har mutuwa. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal umuru bil khawatim, al'amura ana la'akari da ita ne da me aka cika. Saboda aka soyayyanka da aka yi ne ba na yau bane, ba na gobe ne kawai ba, na kullun ne har kuma a tafi lahira da ita. To muna tawassuli da wannan zaman, muna tawassuli da abin da muka faɗa a wannan zaman ɗin, Allah ya mana arzikin soyayyar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama har mutuwan mu mu tafi da soyayyar ɗin. Duk wanda ya mutu da soyayyar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to wannan ba zai ga wuta ba, ballantana ma yayi tunanin ko zai shiga wutan ɗin. Sabila da mene? Sabila da soyayyar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sabida haka ƴan uwa, mun ji a cikin wannan abin da muka karanta a taƙaice, mun ji sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zuwan shi duniya ya kusa. Amma kuma kafin zuwan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mun ji ababen da aka faɗa mana na mu'ujizozi, ko mu ce irhasat, su ne ababen mamaki da aka gani tattare da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah don ya tabbatar da darajar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama tun kafin zuwan shi ya bayyanar da alamunsa, saboda a yi tattalin tarban shi, wani mai mutunci zai zo. To saboda haka a yi tattalin tarban wannan mai mutuncin din, tun daga kan manzon Allah na farko har izuwa manzo na ƙarke wanda shine Rasulullahi Isa, kowansu sai da ya yi bishara da zuwan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kuma yake ma mutanen shi bayani akan su anshe shi idan ya zo. To sai mu Allah ya kaddare mu da wannan arzikin din. Gabaki ɗayansu sun yi burin ina ma su gan shi, ba mutanen su fa, har su annabawan din. To mu ga kyauta Allah ya kawo mana a hannu, ya rage mana ne kawai mu kiyaye wannan kyautar din, mu mutunta shi, mu darajanta shi. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya kawo mana zumunci, annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya kawo mana zamantakewa, annabi sallallahu alaihi wasallama sabila da to me ma za ka faɗa a janibin annabi bai yi ba. ‘Yan uwantaka, ‘yan uwantaka, annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙulla ‘yan uwantaka na addini. Daga lokacin da musulunci ya haɗa ka da mutum, to daga lokacin musuluncin take zama da wannan mutumin ɗin ya zama to ‘yan uwanka. Wannan annabi ya koya ma duniya. Domin lokacin da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa Madina, an zo da mutanen Makka, an zo da mutanen Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa musu ‘yan uwantaka.
Wani da wani, daga yau wani ya zamanto ɗan uwanka, kai wani ya zamanto ɗan uwanka, kai wani ya zamanto ɗan uwanka. A lokacin mutane biyu mabambanta sai suka zamanto abu ɗaya. To idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka, sannan kuma sai makwabci misali. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Jibrilu bai gushe ba kullun yana mai magana akan makwabci, sai da ya tunani kai ko dai makwabci zai iya gadon makwabci. Annabi shi ya zo mana kiyaye hakkin makwabci. To idan musulunci ta jawo wanda ba ɗan uwanka na jini ba ta zamanto da shi ɗan uwanka, to ina kuma wanda yake ɗan uwanka na jini? Annabi sallallahu alaihi wasallama duk irin abinda ƴan uwan shi na jini suka yi mai na tijaranci da munantawa da musgunantawa, amma a haka bai sa ya raba gari da su ba. Abin da ya raba da su shine addini ya raba shi da su a cikinsu wanda ba su ƙarfi imani ba. Amma alaƙa na zumuntakan nan Annabi yana kiyaye shi tsakanin shi da su fiye da tunanin mai tunani. To ina kuma ga ɗan uwanka wanda jini ya haɗa ku? Saboda haka yanzu nan idan muna son Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai muka dawo kuma ba mu son ƴan uwantakan mu, muna aikin banza. Domin wannan yana daga cikin abin da Annabi ya dasa addini ya kafa duniya da ita, wannan ƴan uwantakan ɗin. Ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama yana jan hankalin sahabbai kar da su yadda su samu rarraban kai. Idan suka yadda suka samu rarraban kai, to ƙarfin da suke da shi nan zai tafi, zai yi rauni. To ina kuma ga wanda ƙilla uwa ɗaya ta haife ku, ko ina kuma ƙilla wanda uba ɗaya ya haife ku, ko kuma ina ƙila ga wanda kaka ɗaya ya haife ku. Saboda haka shi yasa Maulan Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗayan ku yana yin aiki bai san ma yayi aikin din ba, amma sai ta mai sanadiyan zuwa wuta. Ɗayan ku yakan yin aiki bai san ma ya aikin ba, amma sai ta mai sanadiyan tafiya aljanna. To dukkanmu yanzu nan muna nan da wani damuwoyi tsakaninmu na ƴan uwantaka, ya zamanto mana ɗabi'a, muna ɗaukan shi a matsayin ba komai ba. Wallahi me haka sai ya tafi wuta, saboda ka saba ma Annabi ne, saba ma Annabi kuma ba ta da magani. Maganin saba ma Annabi, ka dawo ka bi Annabi. Maganin saba ma Annabi, ka dawo ka bi Annabi. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya ma duniya taimakekeniya. Taimakonka irin ƙarfinka, ba a tunanin sai an je wani matsayi za a yi taimako. A irin matsayinka ne za ka yi taimako, domin kai naka matsayin kenan. Ya faru tsakanin sahabbai masu dukiya da wanda ba su da dukiya. Wannan hadisi suke cewa za ba ahlul duthur bil ujur. Sun kawo kuka ga shi sun su yi aiki kaza ba shi. Annabi ya ba su wanda su yi. Suka je suka dawo, to ka ba mu masu dukiyan suna da dukiya kuma suna irin namu, ce to su yi haƙuri, wannan kuma falan Ubangiji ne. To saboda haka kai yanzu nan a matsayinka ka yi irin aikin da matsayinka take ɗauke da shi. Shi ma mai wancan matsayin ya yi irin nashi aikin na matsayin shi. Saboda haka idan aka taru aka zamanto abu ɗaya, to za a magance matsalolin da ba yi tunani ba. To kuma da haka Annabi ya kafa addinin nan. Lokacin da Annabi ya kafa addinin ɗin, sahabban Annabi ba makamai, ba ƙarfin tattalin arziki na dukiya, ba gidaje masu kyau, ba kaya masu kyau, ba gurin kwanciya mai kyau, ba komai, ba komai. Amma a hakan da suka samu tarbiyya na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai da kuma suka addabi duniya. To ashe ƙarfinmu yana tare da mu, abinda muke kallon shi a waje shine ƙarfin, to ba shi ba ne. Mu dawo mu bi hanyar da Annabi ya ɗaura sahabbansa suka kafa addinin ɗin, to mu ma za mu rayu irin rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falah. Ku yi koyi da mutanen kirki ko da ba ku zamanto irinsu ba, domin koyi da mutanen kirki tsira ne. Annabi sallallahu alaihi tana cewa wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan. Wannan an ce sayyid an wajjahantar da wannan ayan ta sauka ne akan Sayyidina Ali. To mahallu shahid din, yut'imuna at'am ala hubbihi, suna ciyar da abinci yana suna ciyar da abinci a bisa suna son abincin din kuma. Ko shi ne Ubangiji ma yake cewa Allah Yana son abin da kuke so ne. In za ka yi kyauta, to ka yi kyauta da abin da kake so. To kuma kullum ka dinga kallon matsayinka, ka yi a daidan matsayinka. Idan za ka iya ba mutum kyautan ruwa ne, fiyota guda ɗaya, ba shi. Ka bar tunanin sai ka samu 1000 ka bashi, ba shi fiyotan ɗin. Matsayinka kenan fiyotan ɗin. Ba wai kuma kana da ƙarfi ka bashi 1000 ka bashi fiyota ba. Saboda haka mu kalli matsayinmu kuma mu yarda da matsayinmu. Inda Allah ya je mun din sai mu tsaya, sai mu bauta mishi hakan nan. Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk da cewa yana da mafatih na arzikin da Allah ya tattale shi duniya da lahira kaf, mukullin arzikin din yana hannu sai na sallallahu alaihi wasallama. To annabi ya zaɓi rayuwa na irin talauci sabila da kar ya zamanto damuwa ga al'ummansa. Wanda idan ka kalli cewa ba ka da kaza, ba maka kaza ba, to ka kalli rayuwar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da irin matsayin da yake da shi, ga yanda ya abu ya faru gidan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama aka yin sati ba daura abinci an ci ba, amma kuma haka suke bautan Allah, haka suka yadda akan Allah ne yayi. Muna iya yin haka yanzu nan, to mu yi koyi da annabin din mana. Sai ku ce ai mazaje ne mugaye, to shikenan, koya ma yaron ki yanzu nan kafin ya girma ɗabi'u mai kyau, wanda shi ma idan ya tafi lokacin da zai kafa family din, ya zamanto shi ma yana da ɗabi'a mai kyau da ya koyo daga mahaifiyan shi. Amma kin ije yaronki, kina ce mahaifin shi mugu ne, mahaifin shi bai kaza, ai haka kuke kaza kaza, to abin da kike koya ma yaronki kenan. Wani ya ba mu wani kissa mai ban sha'awa, yana cewa mahaifin shi yana shaye-shaye, amma sai yana ma yaron ɗin wayo, idan zai aiki yaron ya tafi ya siyo mishi abun shaye-shayen ɗin, sai ya ce tafi gurin mai sayar da abu kaza, ka ce mishi ya baka abin da ba a faɗa. Sai yaron ɗin ya tafi ya siyo mishi kayan shaye-shayen shi sha. Ana nan ana nan, yaro yayi wayo ya gane ba mahaifin ya yi tafiya, shi ma sai ya tafi da kuɗin shi gurin mutumin, sai ya ce a bashi abin da ba a faɗa, sai shi ma ya sha. Mahaifi ya dawo, sun haɗu da mai abu kuma yake ce ai kullum yana ganin saƙon. Sai ce sako kuma? Ai na yi tafiya, dawowa na ke. Sai ce ai yaron ka kullum yana zuwa yana sayan abun nan.
Kenan.
Wallahi wallahi, tarbiyya kyanta daga gida yake tasowa, lalacewanta daga gida yake tasowa. To sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulu an ra'iyya. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma dukkan ku za a tambaye ku game da kiwon kuke yi. Wani irin ɗabi'u kuke koya ma yaranku, yaranku maza, yaranku mata? Wani irin ɗabi'u kuke koya ma yaranku a cikin gida? Yaranku mata sai su dinga gani wai suna gida ne, bari su sa kayan da suka ga dama. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan kina barin yariyanki tana sa irin kayan ta ga dama akan tana gida, a gidan nan ba ita kadai ba ne, kuma ya zamanto bata damu da sa irin kayan din ba, wallahi za ta tafi ta sa a waje, ba za ta damu ba, domin ɗabi'a ne kuma ya shiga cikin jikinta. Idan yariyanki ba ta son zuwa gurin aikin alkhairi, kina goyon mata baya, to wallahi ba za ta zamanto mai aikin alkhairi ba. Saboda haka shi yasa ake cewa yaro, yaro, yaro kaman ɗanyen nama ne yake. Dukanmu nan ba wanda yake son nama, ba wanda bai son nama. Ko akwai wanda bai son nama? Amma akwai mai cin nama ɗanye? Ba shi. To yaro da kake ganin shi daidai yake da ɗanyen nama. Idan kina son ki ci ɗanyen naman nan, to sai kin sa shi a wuta, kin ƙona shi, kin dafa shi, sai ya ciwu miki. To haka yaro, idan kina son jin daɗin yaronki a lokacin da yake yarantan shi, to za ki yi kuka da wannan yaron ɗin lokacin da ya girma. Dole ki kau da ido, ya ɗauki duk wahalan da zai ɗauka domin ya gyaru. Yaronki ya fito makaranta misali, sai ya zo ya ce kaza kaza, sai ki kama zagin malamin a gaban yaronki. To kar ki damu, idan yaron ɗin bai zage ki gobe ba a gaban ki ba, to sai an zage ki a gaban shi ya ce ku ƙara mata, ai ɗabi'anta ne. Saboda haka ba soyayya ba ne barin yaro kafin ya mallaki hankalin kanshi ya dunga yin abin da yake so, kina goyon mishi baya. Wannan sayyidina Rasulullah yana cewa bu'istu li utammima makarimal akhlaq, an aiko ni ne in cika duk wata ɗabi'a na girma. Saboda haka ana tarbiyyantar da yara tun suna yaran su, su tashi akan ɗabi'a mai kyau, sai su zamanto na kirki. To wallahi maganan gaskiya, idan aka kusanci annabi Idan aka kusanci annabi ana zamantowa mutanen kirki ne, ba a kusantan annabi a lalace. Idan ka ga mutum ya kusanci annabi sannan kuma ya lalace, wallahi bai kusanci annabi ba. Wallahi bai kusanci annabi ba. In ka ga mutum ya kusanci annabi ya lalace, to bai kusanci annabi ba. Ba a kusantan annabi a lalace. Ba a kusantan annabi dan a nemi wani abu a dawo ba wannan abin din. Saboda haka mu yi haƙuri, mu ɗin ne annabi zai yi alfahari da mu gobe. To amma fa sai mun zamanto mun gyara kanmu. Saboda haka mu shirya dafa yaranmu suna yara domin mu kore ɗabi'u marasa kyau a cikin zukatansu, su girma da ɗabi'u masu kyau. Amma idan muka bar yaran ɗin da sunan wai soyayya, to za su kai lokacin da ya kamata su taimaka ma rayuwanmu ba za su iya taimakawa ba, domin ba su koyi ɗabi'un taimakon ɗin ba. Abin da suka koya shine lalaci, abin da suka koya shine duk wani abin da ya zamanto ba ɗabi'a mai kyau ba. Kuma a ina suka koya? A gida. Saboda haka sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya gama mana komai. Man yuti Allah faqad ata Allah, man yuti rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi annabi to ya bi Allah. To a kama annabin din kuma a bi annabin din. Saboda haka ƴan uwa, a wannan matafiya namu na soyayyar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu natsu mu ɗauki rayuwan ɗin inda annabi ya aje rayuwan ɗin. Za mu yi arziki a duniya, za mu yi arziki a lahira. Arzikin duniya ba tana nufin a gina manyan gidaje ba. Arzikin duniya ba tana nufin a samu manya-manyan motoci ba. Idan Allah ya baka irin wa'annan ɗin, to kuma su zamanto suna tafin hannunka. Kar su zamanto suna cikin zuciyanka. Idan arzikinka ya zamanto yana tafin hannunka, to duk abin da Allah yake so a yi da arzikin ɗin zaka iya yi. Amma lokacin da arzikinka ya zamanto yana cikin zuciyanka, to haƙƙin Allah ma sai ka hana. To kaga arziki ya zamanto bala'i. To saboda haka idan ka samu annabi, kai bi ɗabi'un annabi, abin da annabi ya baka ya ce shi ne ɗabi'an da za ka rayu da shi a duniyance ka bi, to wallahi idan an tara arzikin duniya an baka sai ka je aljanna. Kuma za ka tsaya a gaban Allah a yi maka hisabin arzikin da aka baka ka sha. Amma in kuma ba haka ba, to za a rayu a duniya ana ganin an ji daɗi a duniya, to sai kuma a koma lahira a shiga bala'i. To kuma inda aka yi ji kenan. Rayuwarmu na duniya kwata-kwata bata wuce shekara 70, 80, 100 ba. To ita kuma rayuwar lahira rayuwa ne da ba ta da iyaka. Saboda haka mu yi haƙuri da rayuwar duniya da duk wahalar da take ciki, amma mu riƙe annabi da hanyar annabi. Domin idan muka tafi rayuwar lahira, wanda ita ce rayuwa ta har abadan, ya zamanto mu yi rayuwarmu na lahira ba mu da matsala. To kuma idan ka riƙe annabin, za ka sha wahalar duniyar da baka yi tunani ba. Amma idan kuma Allah ya ƙwanƙwasa ka ya ji da gaske ne kake yi, to Allah kuma zai shimfiɗa maka duniya inda baka yi tunani ba. Saboda haka Allah ya ba mu duk wani arzikin da muke nima, gashi a tafin hannunmu, ba sai mun fita mun tafi wani guri ba. Abin da ya rage mana shine mu gyara arzikin ɗin kuma mu riƙe arzikin ɗin. Allah ya ma wannan zaman ɗin albarka, Allah ya mana albarka, wannan zaman da muke Allah ya sa mishi albarka, abin da muka ji janibin sai na zuwa sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara mana, Allah ya sa mana mizanin mu na aiki, Allah ya sa mana mizanin mu na aiki, Allah ya sa wannan zaman ɗin ya zama to sanadiyan tsiran mu duniyar mu da lahiran mu. Allah ya sa wannan zaman ɗin ya zama to sanadiyan tsiran mu duniyar mu da lahiran mu. Allah ya sa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya zamanto mana fitila duniyar mu da lahiran mu. Allah ba mu annabi, Allah ka ba mu annabi, ka ba mu annabi, Allah ka sa mu iya riƙewa. Allah ka ba mu annabi, ka ba mu annabi, Allah ka sa mu iya riƙewa. Duk abin da zai zo ya gitta mana cikin hanyar din ya zamanto mun yi asara, Allah ka kawar mana da shi. Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu, wannan gida Allah ƙara mata arziki, ƴaƴan gidan Allah ƙara musu arziki, iyayen gidan Allah ƙara musu arziki, surukannin gidan Allah ƙara musu arziki. Allah ka mana baki ɗaya gafara, iyayenmu, kakanninmu, malam mai gidan nan, zuri'an shi baki ɗaya, ƴaƴan amana, surukanni, abokan arziki, almajirai, Allah ka musu gafara, kuma Allah ka mana gafara, bijahi sayyidul wujudi, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To a taƙaice mun zo ƙarshen wannan karatun, amma babban yayanmu ko malaminmu zai rufe mana wannan taron da ɗan jawabi.